Tun kafin gano man fetur a yankin da ake kira ƙasar Saudi Arabia a yau, yankin na ƙasar Saudi Arabia a shekarun baya kafin wannan lokaci ya kasance mai ƙarancin albarkatun tattalin arziki, inda yawancin jama'a ke dogaro a kan kiwo, kasuwanci da kuma hidimar alhazai zuwa manyan birane masu alfarma na Musulunci na Makka da Madina. Sai dai gano man fetur a yankin Dammam na ƙasar Saudi Arabia cikin shekara ta 1938 ya sauya tarihin ƙasar Saudi Arabia baki ɗaya. Wannan gano man fetur ne ya zama tubalin sauyin da ya mayar da Saudi Arabia daga ƙasa mai takaitaccen tasiri zuwa babbar ƙasa mai ƙarfi a siyasar duniya, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya. A ƙarƙashin jagorancin Sarki Abdulaziz ɗan Sa'ud, wanda ya ƙoƙarin kafa wannan masarauta ta ƙasar Saudi Arabia. A wannan lokaci na Sarki Abdulaziz ɗan Sa'ud, an baiwa kamfanin Amurka na Standard Oil of California lasisin binciko man fetur da haƙo shi da kuma sarrafa shi. Wannan kuma kamfani na Standard Oil of California na ƙasar Amurka shine ya rikide zuwa kamfanin Aramco a yanzu da aka sani a ƙasar Saudi Arabia, wanda ya kasance babban kamfanin man fetur na haƙo shi da kuma sarrafa shi, har ma kuma yana cikin manya-manyan kamfaninnika a duniya. Wannan haɗin gwiwa ya kafa tushen dangantakar diflomasiya tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Amurka. A shekara ta 1945 akwai wata ganawa da ta gudana tsakanin sarkin ƙasar Saudi Arabia Abdulaziz ɗan Sa'ud da shugaban Amurka Franklin Roosevelt, kuma wannan zantawa tasu ta tabbatar da yarjejeniya ta tsaro da makamashin man fetur tsakanin Amurka da ƙasar Saudi Arabia. A wannan tattaunawa ta Sarki Abdulaziz da shugaban Amurka na wannan lokaci Franklin Roosevelt, Amurka ta yi alƙawarin ba wa ƙasar Saudi Arabia kariyar tsaro da taimakon makamai na kare kai. Ita kuma ƙasar Saudi Arabia ta yi wa Amurka alƙawarin samar mata da man fetur isasshe da take buƙata da iskar gas. Kuma wannan zama da aka yi tsakanin Sarki Abdulaziz da shugaban Amurka Roosevelt shine ya kafa tushen alaƙar Amurka da ƙasar Saudi Arabia wadda har yanzu ake gani. Man fetur da ya ba Saudi Arabia ikon tattalin arziki mai girma. Zuwa shekarun 1970, wato 1970s, ƙasar ta Saudi Arabia ta zama ɗaya daga cikin manyan masu fitar da man fetur na duniya, wato dai ƙasashe masu ƙarfin tattalin arzikin man fetur. Cikin shekara ta 1973, lokacin rikicin ƙasashen Larabawa da ƙasar Isra'ila, yaƙin da aka kira da Yom Kippur, ƙasar Saudi Arabia ta jagoranci ƙasashen OPEC, wato ƙasashe masu arzikin man fetur, wajen saka takunkumi na mai ga ƙasashen da suka goyi bayan Isra'ila. Wato dai ƙasar Saudi Arabia ta jagoranci waɗannan ƙasashe wajen daina sayar da man fetur ɗinsu zuwa ga ƙasar Amurka da Isra'ila da masu goyon bayansu. Wannan nema ya nuna yadda aka samu takaddama da kuma rashin fahimtar juna tsakanin Amurka da Saudi Arabia tun bayan yarjejeniyar da aka kulla tsakanin Sarki Abdulaziz da shugaban Amurka Roosevelt. Wannan mataki na Saudi Arabia da ta ɗauka na ɗora takunkumin hana sayarwa da Amurka da Isra'ila man fetur a shekara ta 1973 ya jawo tashin farashin mai a duniya, ya kuma nuna yadda makamashin man fetur zai iya zama makamin siyasa, abinda masana harkokin ƙasa da ƙasa suka kira da energy as a political weapon, wato man fetur a matsayin wani makami na siyasa a duniya. A mahangar ka'idar gada gatar realism ta su Hans Morgenthau, iko a tsarin duniya na fitowa ne daga albarkatu da ƙarfin tattalin arziki da soji na kowace ƙasa. Don haka man fetur ya ba Saudi Arabia damar gina rundunar soji ta zamani, saka hannun jari na a tsarin duniyar makamai, da kuma kulle yarjejeniyar tsaro da manyan ƙasashe na duniya, musamman Amurka. Wannan ya sa Saudi Arabia ta zama, kuma wannan ya zama ginshiƙi a tsarin tsaron yankin Gabas ta Tsakiya. Haka kuma arzikin man fetur ya baiwa Saudi Arabia damar taka rawar gani a ƙungiyar OPEC tun kafuwarta cikin shekara ta 1960.
A matsayin ƙasar Saudi Arabia na mafi girman ƙasa mai fitar da mai a ƙungiyar ta OPEC, wato ƙasashe masu arzikin man fetur, ƙasar ta Saudi Arabia tana da ikon daidaita farashin mai ta hanyar ƙarawa ko ragewa na yawan samar da shi wannan man fetur. Wannan iko da Saudi Arabia take da shi ya sa ƙasashen duniya, musamman Amurka, China da Turai, ke kula da dangantaka mai kyau da ƙasar ta Saudi Arabia. Man fetur kuma ya ba wa Saudi Arabia damar samar da tsarin jin daɗin jama'a, wato welfare state. Tun daga shekarun 1970, gwamnatin Saudi Arabia ta samar da ilimi kyauta, kiwon lafiya kyauta, gidaje kyauta da tallafin ayyukan more rayuwa ga 'yan ƙasarta. Wannan ya taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya a cikin gida da kuma ƙarfafa haɗin kan jama'ar Saudi Arabia. A fannin diflomasiya, arzikin man fetur ya baiwa ƙasar Saudi Arabia damar bayar da tallafin kuɗi ga ƙasashe masu buƙata. Misali, bayan juyin juya halin ƙasar Masar cikin shekara ta 2013, wanda aka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Mursi, ƙasar Saudi Arabia ta bayar da biliyoyin daloli don tallafa gwamnatin Abdel Fattah al-Sisi, wanda ya kifar da gwamnatin ta Muhammad Mursi. Wannan tallafi ya ƙara tabbatar da tasirin ƙasar Saudi Arabia a siyasar ƙasashen Larabawa. Bugu da ƙari, man fetur ya taimaka wajen faɗaɗa tasirin ƙasar Saudi Arabia a duniya ta hanyar saka hannun jari a manyan kasuwanni, bankuna da kamfanoni. A asusun Public Investment Fund, PIF, ya zama ɗaya daga cikin manyan asusun saka hannun jari a duniya, kuma yana Saudi Arabia tana saka kuɗi a wannan wato asusu. Wannan ya ƙara Saudi Arabia ƙarfin tattalin arziki fiye da sauran ƙawayenta ko kuma sauran ƙasashen Larabawa. A ɓangaren tsaro kuma, bayan mamayar Kuwait da shugaban ƙasar Iraki Saddam Hussein ya yi a shekara ta 1990, lokacin da Saddam Hussein ɗin ya ce ya mamaye ƙasar Kuwait domin tun asali dama wani yanki ne na ƙasarsa ta Iraki. To a wannan lokaci Saudi Arabia ta yi amfani da ƙarfin tattalin arzikinta wajen tallafawa ƙawancen duniya da ya yaƙi sojojin Iraki na Saddam Hussein tare da fatattakarsu daga mamayar da suka yi Kuwait. Wannan ya nuna cewa ikon tattalin arziki na iya zama ginshiƙi ga ikon soja da diflomasiya, kamar yadda ƙasar Saudi Arabia ta nuna. Sai dai kuma dogaro da mai ya haifar da ƙalubale da yawa ga ƙasar Saudi Arabia. Sauyin farashin mai a kasuwar duniya na iya girgiza tattalin arzikin ƙasar. Saboda haka ne a shekara ta 2016 Yarima Muhammad bin Salman, wato yarima mai jiran gado na ƙasar ta Saudi Arabia, ya ƙaddamar da wani shiri na Vision 2030, wato shiri na gaba don bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Saudi Arabia zuwa shekara ta 2030, domin rage dogaro daga tattalin arzikin Saudi Arabia ya rage dogaro akan man fetur da haɓaka ɓangarorin yawon buɗe ido, masana'antu da fasaha. A mahangar liberal institutionalism irin ta su Robert Cohen, masana harkokin duniya sun ce haɗin gwiwa da cibiyoyi na da muhimmanci wajen samar da kwanciyar hankali. Don haka Saudi Arabia ta yi amfani da ƙungiyoyi irin su OPEC, wato ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur, da ƙungiyar GCC domin tabbatar da muradunta na tattalin arziki da tsaro, inda man fetur ya zama tushen haɗin kai da tasiri musamman ga Saudi Arabia. Haka kuma man fetur ya ƙara wa ƙasar Saudi Arabia matsayi a siyasar makamashi ta duniya, musamman abin da ya shafi man fetur da iskar gas. A lokutan rikice-rikicen farashin mai na fetur, kamar rikicin da aka samu na juyin farashin shekara ta 2008 da kuma lokacin annobar COVID-19 a shekara ta 2020, matakan da Saudi Arabia ta ɗauka wajen daidaita samar da mai sun yi tasiri kai tsaye ga tattalin arzikinta da na Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Idan muka dubi dangantakar ƙasar Saudi Arabia da China, ta ƙara ƙarfi sakamakon buƙatar ƙasar China na makamashin man fetur da iskar gas. China ta zama ɗaya daga cikin manyan masu sayan man fetur ɗin ƙasar Saudi Arabia. Wannan kuma ya ƙara ƙasar Saudi Arabia damar bin manufar multi-alignment.
Wato yin alaƙa da ƙasashe daban-daban maimakon dogaro da Amurka kaɗai, kamar yadda sauran sarakuna da suka biyo baya suka dinga yi tsawon shekaru fiye da 50. Saudi Arabia tana ɗamfara a jikin Amurka, ba kuma ta iya yin alaƙa da yawa sosai da sauran ƙasashe. Amma yanzu ƙasar Saudi Arabia, musamman a wannan lokaci na Sarki Salman ɗan Abdulaziz da kuma ɗansa mai jiran gado, wato Muhammad bin Salman, ƙasar ta Saudi Arabia ta buɗe hannayenta na alaƙa da sauran ƙasashen duniya, har ma ta buɗe kasuwanninta na hannun jari, inda ƙasashe da dama daga yankin Turai, yankin Asia da yankin nahiyar Amurka da kuma yankin Afirka suke zuwa cikin ƙasar ta Saudi Arabia domin zuba hannun jari, abinda a shekarun baya ba a saba gani ba. Man fetur ya kuma ba wa Saudi Arabia damar gina manyan birane kamar birnin Riyadh da birnin Jeddah zuwa cibiyoyin kasuwanci na duniya. Haka kuma ayyukan NEOM da sauran manyan shirye-shiryen gine-gine suna nuni da yadda ake amfani da kuɗin man fetur wajen tsara makomar tattalin arziki, kamar da Saudi Arabia ta yi wajen gina waɗannan manyan birane da sauran kuma yankunanta domin ci gaba da haɓaka tattalin arzikinta. Idan muka dubi ɓangaren addini, arzikin man fetur ya taimaka wajen faɗaɗa ayyukan alhazai da gyaran harami a birnin Makka da Madina. Wannan ya ƙara Saudi Arabia tasiri a duniyar Musulunci da alaƙarta da ƙasashen Musulmi, inda wannan yake nuna cewa ana haɗa iko na addini da na tattalin arziki, kamar yadda Saudi Arabia ta yi amfani da tattalin arzikinta wajen haɓaka ɓangaren addini, wanda hakan kuma ya bata tasiri da alaƙa mai kyau da sauran ƙasashen duniya, musamman wanda suke da yawan Musulmai. Sai dai kuma wasu masana sun yi suka cewa abinda wasu masanan suka kira da resource curse theory, wato arzikin ƙasa wanda zai iya zama kuma matsala ga ƙasa. To hakan na iya zama barazana idan tattalin arzikin Saudi Arabia ya dogara da abu guda, wato dai ƙasar Saudi Arabia ta ci gaba da dogaro akan man fetur kaɗai. Don haka ne Saudi Arabia take ƙoƙarin kauce wannan matsala ta hanyar sauye-sauyen tattalin arziki da siyasa, musamman wannan tsari na manufar Vision 2030 wadda yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya kawo na faɗaɗa harkokin samun kuɗi na ƙasar Saudi Arabia ta hanyar fasaha da ilimi da yawon buɗe idanu. To dai a taƙaice, man fetur ya zama ginshiƙin iko wanda ya ba Saudi Arabia iko a siyasar Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Tun daga shekara ta 1938 da aka gano man fetur a ƙasar Saudi Arabia zuwa yau, arzikin man fetur ya samar da iko na tattalin arziki, tsaro da diflomasiya, wanda ya ba wa Riyadh ɗin, wato ƙasar Saudi Arabia, damar zama babbar ƙasa mai tasiri. A ƙarshe za mu iya cewa man fetur ba kawai samar da kuɗi yake yi ba, har ma yana samar da iko, tasiri da damar tsara manufofi a matakin yanki, musamman yadda Saudi Arabia take yi a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma dandamalin alaƙar ƙasa da ƙasa ta duniya. Ta hanyar amfani da wannan arziki cikin hikima, ƙasar Saudi Arabia ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙasashe a siyasar duniya wadda suke da faɗa a ji, kuma ba za a iya kau da kai ga abin da suka buƙata ba, duk saboda arzikin man fetur da Allah ya wadata ƙasar Saudi Arabia da shi a wannan zamani na ƙarni na 21.